إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 13 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 20 a tara ga watan tara shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kaset na 35 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin littafin Riyadus Salihina na al-Imamu Yahya an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina don cimma manufofin da'awarsa, da fatan Allah da nufi shige mana gaba. In ba manta ba, shi wannan karatu ga wanda ba saba jin shi ba, ba karatu ne na kalele cewa ba, karatu ne na fada fassarar hadisan da ayoyin da malam ke kawa da ɗan hikkon nan kaɗan daga cikin wasu ma'anoni wanda za su taimaka wajen fahimta hadisan. Da haka ba wani sharhi ake cikakke a kansu ba. Kuma haka ya samo asali sakamakon karatun mata da muke yi, waɗanda matambaya daga nesa suke yawan tambaya cewa in ba su ga an sa sai suna tunda ana Riyadus Salihin suka ɗauka Riyadus Salihin ne kawai ake yi. Sai muka fanci buƙatun da ake da shi ga wasu wanda suke nesa ba za su iya zuwa nan Zariya su karatu ba, ko kuma kusa inda suke ba inda za su je su yi, buƙata a ringa fassara masa hadisan, wasu ma masu karantawa ne su ma. Allah samu dace. To malam za mu tashi amma inda ya ce wa ammal ahadith, ya gama da bani muna karatu a babin da yake bayani babul haqqi ala izdiyadi min alkhairi fi awakhir al-umr, babun da ke kwadaitar da mutum ya ƙara aiwaita aikin alkhairi a ƙarshen rayuwarsa. Malam ya kawo ayoyi da hadisai a ciki, ayoyi kai da ke nuna kwadaitarwa cewa mutum ya ƙoƙari ya ƙara aiki da ƙwazo a lokacin ƙarshen rayuwarsa. Muka cewa magabata sun kasance, musamman mutanen garin Madina, idan mutum ya shekara 40 to yakan tarkata komai da komai aje gefe yadda ƙofa wajen bautar Allah Maɗaukakin sarki. Bayan kawo hadisai sai malam cewa ayoyi kai sai cewa amal ahadith, hadisai ko game da wannan mas'alar, fa alwalu na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce: a'zara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaga 60 sana, hatta balaga 60 sana. Haka na ku zo ballagahu ko balaga? To masha Allah. Yace a'zara Allahu ila mri'in, Allah yanke hanzarin wani mutum da ya zama mutum bai da uzuri kenan, akhara ajalahu, wanda Allah din ya jinkirta mai rayuwarsa, shine ajal din. Allah jinkirta mai ajalinsa bai mutu da ruba hatta balaga 60 sana, har ya kai tsawon shekara 60. To wannan Allah yanke mai hanzari, ba zai ce ƙuruciya ce ko rashin sani ko rashin gogewa ba ya ja shi wasu abubuwa marasa kyau. In dai mutum ya kai shekara 60, to Allah ga manke mai hanzari, duk abin da ya za ɗauke shi a matsayin ganganci ne kawai. Allah shi kiyaye. Rawahul Bukhari, Bukhari to wannan hadisi. Qala al ulama, malamai suka ce, inji malam Nawawi kenan, ma'ana ma'anan hadisin, lam yatruk lahu udhran, Allah bai ba mai wani uzuri ba wanda zai dan fake da shi a gaban Allah din.
Iz amhalahu hadhihi almudda, ta da ya jinkirta masa, shine amhala, ya jinkirta masa, ya daga masa kafa, hadhihi mudda, tsawon wannan lokaci. Yuqalu, akan ce a larabci, a adarar rajulu idza balagal gata fil udhr. Ma'ana a larabci ake a azara, ai idan mutum ya kai ƙwalƙoluwa wajen ba da hanzari da uzuri, sai ce azara fulanin li fulanin ko ala fulanin, wani ya gama ya kai kat game da wani, ya gama yanke uzuri a kansa. Asani, hadisi na biyu, an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Ibn Abbas Allah ƙara masa yadda, Allah ƙara masa yadda ce, kana Umar radiyallahu anhu yudkhiluni ma ashakhi Badar. Sai na Umar Allah ƙara masa yadda ya kasance yana shigar da ni tare da dattawan da suka ji yaƙin Badar, yana da shigar da ni ina yudkhiluni ma asha'i Badar, ina ke ne dan haka ma maf'ulin bihi kenan ko ay yudkhiluni majlisa kenan, yana shigar da ni majalisa ta malamai. Kun fahimta? Amma majalisar manyan masu zartarwa na mulkin Sayyidina Umar, to dattawan da suka ji yaƙin Badar ne. Haka ake zaɓen mutane wajen waɗanda su masu ƙullawa da kwancewa, ana kallon wanda sabiqatun fil Islam wa fil amali saliha, su ake kallo sai a gabatar su ringa yankewa mutane shawara. Ba 'yan iska, 'yan giya, karuwai da wasu za su ringa yanke shawara ba. In dai haka ne ko ba da ku ga gyara a cikin rayuwa. Allah shi kiyaye. To sai na Umar sai ya kamo Abdullah dan Abbas ya ringa shigar da shi wajen, kuma yana so ji ra'ayinsa. Baka anna ba'dahum wajada fi nafsihi, sai zama kamar wani daga cikin su dattawan Badar din ya ji zafin haka a ransa, shine wajada, wato ya ji zafi. Akan ce wajada maujadatan, shine jin ciwon abu haka. To ya dan ji ciwon abun a ransa, ya ake shigo mana da ɗan yara. Faqala, sai ce, lima yadkhulu hadha ma'ana, dan me wannan ke shigowa majalisa tare da mu, walana abna'u mithluhu, alhalin muna da ƴaƴa irin su, mu ba mu shigo da su ba, Umar kake shigo mana da su. Faqala Umar, sai na Umar ya ce, innahu min haythu alimtum, ai shi wannan kun san, ai kun san matsayin da yake akan shi, kun san matsayin da yake akan shi na ilimi da kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fada'ani za ta yaumin, Umar bai daina ba, wata ran sai sake kira na, fa adkhalani ma'ahum, ya shigar da ni tare da su. Fa ma ra'aitu annahu da'ani yawma idhin illa li yuriyahum, a ranar nan bana ganin Umar ya shigar da ni ne wajen su sai dan ya nuna masu hikimar da yasa yake kawon cikin su. Kun gane? Wa ma arani wa ma fa ma ra'aitu annahu da'ani yawma idhin, bana ganin a ran nan ya kira ni ne illa li yuriyahum, sai dan ya nuna masu hikima da dalilin zuwa na cikin su. Qala, sai ce, ma taquluna fi qaulillahi ta'ala, dattawa me za ku faɗa game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, idza jaa nasrullahi wal fath, idan nasara Allah ta zo da buɗin sa, zuwa ƙarshen sura ce an-nasr, suratul nasr. Fa qala ba'dhum, wasu cikin malaman, wasu dattawan sai wani ce, umirna na hamdulillah wa nastaghfiruhu idza nasarna wa fataha alaina. An umarce mu gode wa Allah, mu roƙe shi gafara idan ya taimake mu yi mana buɗi. An fahimta ko? Idza nasarna, idan muka ci nasara, wa fataha alaina, Allah ya mana buɗi. Wa sakata ba'dhum, wasu kuma suka shiru ba su da abin cewa, ko ku ba su faɗa ba ce komai ba. Walam yaqul shay'an, wani ba wanda bai ce komai ba, shine wa sakata ba'dhum wala falam yaqul shay'an, wani cikin su kuma yayi shiru bai ce komai ba. Fa qala li, sai Umar ya ce da ni, aka zalika taqul ya bana Abbas, to kai Abdullahi dan Abbas, kai ma yadda wannan ya faɗa haka ke faɗa, ma'ana wannan fahimtar ta wancan shine fahimtar ka. Wa qultu, sai nace, la, a a. Qala, sai ce, fa ma taqulu, kai me zaka ce, me fahimtar ka? Qultu, sai nace, huwa ajalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wannan ajalin manzon Allah ne, alama ne, signing ne na ajalinsa. A alamahu lahu, Allah ya san da shi ajalinsa. Qala, sai Sayyidina Umar ce, idza jaa nasrullahi wal fath, ko a ma'ana Abdullahi ibn ke cewa Allah ce idan nasara ta zo da buɗe, wa zalika alamatu ajalika, wannan shine alamar rayuwarka ta ƙare. Fasabbih bihamdi rabbika, dan haka ka ringa tasbihi kana godiya ga Ubangijinka, wastaghfir, kuma ka roki gafararsa, innahu kana tawwaban, domin Allah mai yawan ansa tuba ne.
Faqala Umar radiyallahu anhu, sai na Umar Allah ƙara masa da ya ce, ma a'lamu minha illa ma taqulu. Ni ma ban san komai daga wannan sura ba illa abin da kake faɗi cewa ajali ne aka sa masa. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Wannan fahimta ta Ibn Abbas da cewa ita ce fahimtar Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda. Ita ma ka tace an sa manzon Allah ajalinsa ne a wannan sura din. To muhimmin malishar a cikin wannan shine cewa kenan manzon Allah ma an ga mai dan rayuwa ta zo ƙarshe mene? Falyazdad min fi'il khairati min at-tahmidi wat tasbihi wal istighfar. An fahimta? Shi kanshi an ce in rayuwa ta idza jaa nasrullah, da kaga cewa ka ci nasara an yi kaza an yi kaza, to ƙara aiki kenan. Tasbihi, tahmidi, takbir, tali da sauran ibadu. Allah sa kun gane alaƙa babin da hadisin ko? Da haka ma lokacin da ta zo ƙarshe kamata a ga mun dage wayannan ibadu din. Allah sa mu dace. Allah ka ƙara albarka ga rayuwarmu. An fahimta ko? Kaga yanzu ka je ka samu tsoho malamin musu ake tai da shi, da shi dan Liverpool ne. Wallahi tsoho tsoho dan shekara 60 70 an je wajen ƙwallo ana rikici da yara da shi. Rayuwa ba ta yi kyau ba wallahi. Rayuwa ta tangarɗa. Irin shi a magabata zuwa ke a masallaci ake neman shi ana neman sa. Rayuwa ta samu tangarɗa. Me yawa bai samu irin wannan gatan da kuka samu ba ne. Bai zauna irin har a rayuwar shi bai taɓa samun kan irin wannan ɗabi'a ba. Wannan karatu da tarbiyya bai taɓa samun haka ba. Dama can ɗan kulab ne, ɗan tasha ne. Allah shi kiyaye. Sannan hadisin kun ga ya karanta da mu kenan. Ashe mutum yana gudana da abin da yake da shi ne. Abdullahi ɗan Abbas yaro ne amma ilimin shi ya kai shi. Ina fatan fahimta. So idan mutum ilimin shi ya kai kuma sai haƙuri a bashi position ɗin shi. Allah da kyauta. Sai ku je ku duba fa'idodin ke cin hadisin dai. Don mun ce ba sharhi mai yawa ko? Al-salis na uku ya ce an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salatan ba'da nazal alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wata sallah ba bayan da wannan sura ta sauka a gare shi. Idza jaa nasrul fath illa yaqulu fiha, face sai ya faɗa a cikin ta cewa subhanaka rabbana wa bihamdika. Tsarki ya tabbata gare ka Ubangijinmu tare da godiya gare ka, Allahumma gfirli, ala gafarta mu. Muttafaqun alaihi. Wannan Bukhari da Muslim duk sun fitar da hadisin. Wa fi riwayatin fi sahihaini, a wata riwaya ta Bukhari da Muslim anha daga dai ita Aisha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance na yawan ta faɗa a ruku'unsa da sujudarsa, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika. Tsarki ya tabbata gare ka Ubangijinmu tare da godiya gare ka, Allahumma gfirli, Allah gafarta mu. Aisha ta ce ya ta'awwalul Qur'an, wato yana aiwatar da Qur'ani aikace, shine ta'awul. Domin ta'awuli yana mene? Haqiqatul amri. Hal yanzuruna illa ta'wila, suna jira wani ba in ba sai sun ga abin keke da keke ba. To yana aikin, yana aiwatar da mene? Qur'ani aikace, tunda Allah ya game wannan fasabi bayan shine ke yin wannan aikace din. Kun gane ma'anar ta'awwalul Qur'an ko? Yawa, ma'ana ya ta'awwalul Qur'an ta ya ce malam Nawawi yake cewa ma'anar ta'awwalul Qur'an sai ce ya amalu ma umira bihi fil Qur'an, yana aiwatar da abin da aka umarce shi a cikin Qur'ani. Fi qauli ta'ala da Allah yake cewa fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiru. Wa fi riwayatin Muslim, a riwayatin Muslim ya ce cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula qabla an yamuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yawan faɗa kafin ya rasu, subhanaka allahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji da godiya gare ka, ina neman gafarka da tuba zuwa gare ka. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce qultu ya rasul, an ce ya manzon Allah, ma hadhihi kalimat allati araka ahadathtaha taquluha, wa'annan kalmomin fa da naka ka kirkire su kana faɗan su, wanda da bana jin ka amma ga na kana ta faɗan su. Kun gane fasara wajen ko? Ma hadhihi kalimat, me yawa wa'annan kalmomin allati araka ahadathtaha, wanda na ga ka fare ka kirkire su, taqula kana ta faɗan su. Qala sai ce ju'ilat li alamatun fi ummati, an sanya mun alamar ajali na ne a cikin al'umma ta zan gane. Idza ra'aituwa, da idan na ga wannan alamar, qultuwa sai in ga faɗin wayannan kalmomi din, shine idza ja'a nasrullahi wal fath. Kaga shi manzon Allah ya fassara da fassara Abdullah ibn Abbas da kuma fassara wane?
Sayyidina Umar, Allah ƙara masa yadda. Wa fi riwayatin law atura yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakthuru min qawli subhanaka la bihamdika. Yace annabi ya kasance na yawan faɗa cewa tsarki ya tabbata gare ka da godiya gare ka, kuma ina neman gafarka tuba zuwa gare ka. Qalat Aisha, tace nace qultu ya rasulan, ce ya manzon Allah, araka tukthiru min qawli subhanallahi wa bihamdi, na kana faɗan wannan kalma, tsarki ya tabbata ga Allah da godiya gare shi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ina neman gafara Allah da tuba zuwa gare shi. Wa qala, sai ce akhbarani rabbi, Ubangiji na ya gaya min, anni sa'ara alamatan fi ummati, zan ga alama a cikin al'ummata. Fa idza ra'aytuha, idan na ga wannan alamar, akthartu min qawli subhanallahi wa bihamdi, in yawaita faɗin subhanallahi wa bihamdi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ina neman gafara ina tuba zuwa gare shi. Faqad ra'aytuha, tace to ya annabi ce to na ga alamar. Shine idza jaa nasrullah wal fath, idan nasara Allah zo da budin sa, fatu din sai ce Makka, shine cin Makka da yaki. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna shiga addinin Allah jama'a jama'a. To fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiru, kai tasbih tare gode Ubangijinka, ka nemi gafarar sa, innahu kan tawaba, lalle Allah mai yawan ansa tuba ne. Jama'an fahimci wani abun ko? To duk wannan ruwayoyi da malam Muslim a Imam Nawawi hada mana su waje ɗaya, duk yana karantar da mu cewa ƙarshen rayuwar manzon Allah an umarce da ya ƙara ƙwazo wajen aiki. Daga cin abin da aka sa shi shine wato tsarkake Allah da neman gafara Allah Maɗaukakin sarki tare da godiya gare shi. Domin haka ake buƙata mi. To ba wai yawaita alkhairi din ya takaita ga waɗannan ba ne kawai. Dukkan nau'in aikin alkhairi ana so ƙara su a lokacin aikin a ƙarshen rayuwa. Musamman mai yiwa waɗannan suna da sauƙin faɗa a baki, ba wani aiki ne mai girma da an ga su ba, kana zama ma za ka iya yin su. Malam shi Arrabi, hadisi na huɗu, an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ƙara masa yadda ya ce inna Allah azza wa jalla taba al-wahyi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qabla wafati. Lalle Allah mabuwayi mai girma ya bibi wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qabla wafati, kafin rasuwarsa. Ma'ana ta ba ya ringa revealing, ya ringa saukan mashi one after other, yana akai akai haka. Kun gane? Hatta tuwfiya akthara ma kana wahayu, har ya zama ya rasu a halin da wahayi ya fi yawan sauka a gare shi. Daga wannan aya sai wa'annan ayoyi haka. To san da ya rasu shine lokacin da aka bi zuba mai ayoyi ɗin. Kun fahimta ko? Ma'ana kuma wannan ai aikin alkhairi shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-khamis, an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yub'athu kullu abdin ala ma mata alaihi, za a tashi kowanne bawa akan abin da ya mutu akan shi. Idan ka mutu a cikin aikin alkhairi, a tashe ka cikin aikin alkhairi. Allah ya kiyaye, in ka mutu a cikin aikin sharri kuma shi ma cikin aikin sharri za a tashe ka. Wannan shine ƙarshen wannan babi. To ayyukan alkhairin da aka kwadaitar da kai su ne za a ga maka ga sunan da yawa. Dan haka ma ce babu bayanin kasrati turuqil khairi, babun zai bayan to cewa ayyukan alkhairi fa hanyoyin aikin alkhairi suna da yawa. Babu bayani kasrati turuqil khairi, babun da ke bayanin yawan hanyoyin alkhairi suna da yawa. Qala Allah ta'ala, Allah dai yana cewa wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Ba wani alkhairi da za ku aikata face Allah yana ya zama masani game da wani alkhairi din. Dan an dunkule duk abin da yake alkhairi ya shiga ciki. Ina fata mun fahimta. Alkhairi ga kai kanka ko kuma zuwa ga wasu mutane ko wasu dabbobi ma haka duk alkhairi ne. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Wato duk abin da ku aikata na alkhairi ba za ku yi face Allah yana san da wannan abin da kuke aikatawa. Ma'ana ya sani kuma zai sa kanka muku akai. Qala ta'ala, ana cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata ƙwayar zarra na alkhairi kuma zai gansa. Wa qala ta'ala, a wata aya Allah ke cewa man amila salihan fali nafsi, duk wanda ya aiki na gari to kansa yau bai kowa ba fa, in ya ƙi kuma kanshi ya cuta. Wal ayatu fil babi kathira, ayoyi akan wannan babun fa suna da yawa. Al'awace amma al ahadisu, hadisai kuwa fa kathira suna da yawa jiddan sosai. Wai gairu munhasara, ba za a iya iyakance su ba, shine gairu munhasara, ba za a iya iyakance su ba hadisan. Amma fa nadhkuru darfa mina, za mu ambaci wani ɓangare nasu. Al-awwal, na farko, an Abi Dharr Jundub bin Junadata radiyallahu anhu qala, daga Abu Dharr Jundub dan Junadata Allah ƙara masa yadda ya ce Qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, ayyul a'mali afdal, wani aiki ne ciki, wani aiki cikin ayyuka yafi falala? Qala, annabi ce al imanu billahi, yin imani da Allah, gazgata Allah da yadda da shi. Wal jihadu fi sabilillah, da yin jihadi wajen daga addinin Allah. An fahimta? Don an ce jihadi kalma ce mene mai ɗauke da ma'anoni daban-daban. Tana ɗaukan jihadi yaƙi da takobi takobi. Sannan kuma dukkan wani struggling da za ka yi wajen taimakon addinin Allah ana ɗaukan shi jihadi. Da'awa, karantarwa, duk wannan malamai sun ɗabe sun sa mene a cikin jihadi. Allah sa mu dace. Shi yasa zaka ga jihadin da manzon Allah ya da mene da baki da wa'azi ya fi wa fiye jihadin da ya da takobi. Allah ya ce wa jihadin bi abin nan ko inda yake cewa ya ayyuhan nabi jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Akwai ta da ke ishara dai jihadin ayi shi da mene har da baki. Allah samu dace. To sai annabi sai Abu ce qultu ce ayyul riqabi afdalu, idan bawa zan yanta, riqab jam'i na raqaba, riqab jam'i na raqaba, to a cikin bayi zan yanta wanne bawa ne fi falala? Qala sai ce anfasuha inda aliya, wanda yafi daraja a wajen masu shi, wanda yafi tsada. Anfasu fa din anfa ba anfusu ba, an ba anfasu shine mafi tsada, mafi daraja da kima inda ahliha wajen masu su. Bawan da ya zama ya iya kabu-kabu, ya iya POP, ya iya tiles, ya iya waye, zai daidai wanda bai iya wayannan abubuwan ba? Kun fahimta? Dole wataƙila kuma ga ƙiyamar laili, ko ba haka ba? To ka ga salihanci dole zai mata tsada. Sai ce to an fasu inda ahliha, wannan shi yafi falala. Wa aktharuha samanan, wanda yafi yawan tsada, yafi yawan kuɗi. Qultu nace fa in lam af'al, idan ban samu daman haka ba. Qala sai ce tu'inu sani'an, ka taimaki mai sana'a, aw tasna'u li akhraqa, ko ka taimaka wa kai aikata wa akhraq. Akhraq shine mutumin da ba ya kyautata ayyuka da kansa. Ma'ana kaman wa za a ci kenan? Eh, dole dole wawa wawa haka ko? Akhraq mutumin da yake wawa bai iya abu da kansa, sai ka ga yana ƙwarin wani abu, to ka taimake shi, shine tasna'a lahu, ka aikata masa abin da yake so ba zai iya ba. Wancan kuma sani'an, wanda yake mai sana'a, ka taimake shi, jari ya kare ka haɗa mashi. Ina fatan fahimci wani abu. Ko kuma kama mun nan sai ka kama mai. Sai ce qultu nace ya rasulullahi, manzon Allah, arta inda auftu an ba'd amali, me kake gani idan na samu rauni daga wasu daga cikin ayyukan ban iya duk abin da tambaya ba fa? Qala sai ce takufu sharaka adin nasi, to ka kame sharrinka daga barin mutane, kakka zage su, kakka ci mutunci, kakka yi gulmar su. An fahimta? Fa innaha sadaqatun minka ala nafsika, domin kin yi wa mutane, kin cutar da mutane da sharrinka, shi ma sadaka ne da kai wa kanka akai karan kanka din. An fahimta ko? Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim fitar da shi. As-sani' da ya zo a cikin hadisin inda ya ce tu'inu sani'a, ya ce bisadin za kanta da sad al-muhmala mara ɗigo. Hadha huwa al-mashhuru, haka yake shine mashhuri a wajen karanta wannan kalma din. Wa ruwiya, amma arwato wannan kalma da da'i'an bil mu'jama, asa ɗigo akan sadi sai ta zama komai dadun kenan. Ai za diya'in min faqarin, in ya zama to inu da'i'an ko madadin sani'an, sai zama fasara ta canza kenan. Sani'an mai sana'a, da'i'an mutumin da ke cikin tozarci saboda talauci. Kun gane? Sai ce ai zadiya'in min faqarin aw iyalin, wanda ke fama da tozarci saboda talauci ko kuma dan iyalai sun mai nauyi ba zai iya ce da su ba, to ka taimaka masa. Wani hawi zalika da makamantan haka. Wal akhraqu, mai akhraq? Alladhi la yutqinu ma yuhawilu fi'lahu, shine mutum baya iya kyautata abin da yake ƙoƙarin yi. Kaga wawa kenan ko? Yawa, la yutqinu, al itqan shine kyautatawa, perfection kenan ko? To masha Allah. Wa an Abi Dharr aidan radiyallahu anhu, daga Abu Dharr Allah ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce yusbi ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, Yana wayo gari akan kowace gaba da ke cikin gabanku akwai sadaka akan gabar. Fasara ta fita kuwa? Yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Sadaka ita ce fa'ila a nan. Ay yusbihu sadaqatu ala kulli sulama min ahadikum. Sadaka na wayo gari ta zama dole akan kowace gaba na ɗayanku. Ko ma kowa na da gaba 360. Annabi ya ce fa kun gane karatun ko? Ma'ana a bisa godiyar da ya kamata mai gowa Allah, kowace gaba ya kamata kai sadaka, kowace daga cikin gabanka da kake za kamata ka yi sadaka kullum na godiya ga wannan gabai din. Ina fatan fahimci wannan abin. To ya za in sadaka guda 360? Annabi ya ce abu ne mai sauƙi. Fa kullu tasbihatin sadaka, duk subhanallah da ka faɗa sadaka ce. In ka ce subhanallah kai ɗaya, subhanallah kai sadaka biyu. Wa kullu tahmidatin sadaqa, duk faɗin alhamdulillah sadaka ne. Wa kullu tahlilatin sadaqa, duk faɗin la ilaha illallah sadaka ne. Wa kullu takbiratin sadaqa, dukkan faɗin Allahu akbar sadaka ne. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, umarni da abu mai kyau shi ma sadaka ne. Wa nahyun 'anil munkari sadaqa, hana mummuna shi ma sadaka ne. Wa yujzi'u min dhalika raka'atani, raka'o'i guda biyu suna wadatarwa daga haka. Daga me kenan? Daga sadakoki guda 360 ɗin nan. Kun gane? Yujzi'u min dhalika an min sadaqati ala kulli sulama. Kun fahimta? Raka'atani, raka'o'i guda biyu zaka yi, yarka'uhuma min ad-duha, wanda zaka yi su da warha, in kai sun wadatar da wannan sadaka din da ke kan gabanka duk kayi kenan. Rawahu Muslim, Muslim ya rubuto wannan hadisi din. Na'am. As-sulama sai ce sulama da ya zo bi dammi sini, sini din a mishi damma, almuhu malamar ɗigo, ta kafifin lami, lam a mata kada a sa shadda ko wa fatil mimi, a sa mimin fata a mata fata. Al-mafsil shine gabbai, mafsil an gane gabbai kenan. Athalis, hadisi na uku, an da gare shi ne kala ya ce qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uridat alayya a'malu ummati, an bujiro min da ayyukan al'ummata, hasanuha wa sayyi'uha, masu kyau da munanansu. Wa wajadtu bi mahasini amaliha, sai da gana ga cikin kyawawan ayyukan al'ummata, min mahasini a'maliha, daga cikin kyawawan ayyukan al'ummata, al'adha yumadu an tariq, abin cutarwa da za a kawar daga hanya, to yana ga cikin kyawun ayyukan al'ummata shine al'adha, cutarwa, ƙazanta ne, kwalba ce, dutse ne, ƙaya ce, wane ne, duk abin da ka kawai yana ga cikin mene amal khairi ga na al'umma. Wa wajadtu fi masawi'aha, sai na ga fi masawi amaliha, sai na ga daga cikin miyagun ayyukan al'ummata da ake rubuta a recording akwai annukha'atu takunu fil masjidi, kaki da zai kasance a masallaci, la tudfanu, wanda ba abin ne ba. Yana ga cin miyagun aiki kai kaki a masallaci. Lokacin masallatai suna da yashi ne da ƙasa, an fahimta? To ba kakin aka hana ba a masallaci a lokacin, amma in kai ka tona ka birne shi a ciki. Ina fatan fahimta. To amma idan mutum yayi ya aje bai binne ba, to yana ga cin masawi miyagun ayyuka a lokacin, za a recording a matsayin wani aiki. Ballantana zai tofa a ina? A cikin katanga ko a cikin bango. Annabi ya hana wani da a lokacin. Suna tsaftace masallacin da gwargwar lokacin irin wato civilization da ake shi a daidai lokaci din. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. To lokaci ya ƙure, zo za mu ja burki a nan. In Allah kai mu gobe mako na gaba sai mu tayi zahaba ahlul duthuri bil ujuri ko wa darajatil ula. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.